Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta. Babi na 17. Daidai ƙashin tsintsiyar hannunsa ya haɗu ya ba da wani sauti ƙwal. Idanuwansa ya rintse saboda yadda zafin bugun ya ratsa shi. Sai a sannan Iman ta ankara, cikin azama ta yi bayansa saboda samun mafaka. Ta tsaya tana rarraba idanu tare da ci gaba da kukanta. Wanda ya hasala Inna ta sake yunƙurawa ta wurga wa Iman ɗin marfin ya kuwa daki kanta. Gafara Aminu, ka bani waje, bana son abin da bai shafe ka ba na haɗa da kai. Matsa ka bani waje Iman. Ashe ke butulu ce kufan wuta? Sakayyar da zaki yi wa Aminu kenan? Kukan auren Aminu kike saboda tsantsar butulci? Inna ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Hankalinta a tashe kan hannun Amin da ta buga. Don girman Allah ki yi haƙuri Inna. Ba da zafi za a fahimtar da ita ba, da ƙyar ya lallaɓa Inna ta fita daga rumfar malam ɗin. Sai dai faɗa take sosai kamar za ta ari baki, abin da ba su saba gani daga gare ta ba. Shiru ɗakin ya ɗauka bayan ficewarta. Babu komai sai sautin kukan Iman ɗin. A hankali ya matsa gaba ya ba da space a tsakaninsu, sannan ya waiwayo inda take tsayen. Kuka take sosai kamar za ta haɗiye da zuciyarta. Suna haɗa idanu ta sulale ta durƙusa gabansa. Cikin maɗaukakin kuka harshen sa yana haɗewa ta ce, "Don girman Allah ka janye ya Amin, don Allah ka gaya wa malam ka fasa, ka bar mu mu auri juna ni da Bassam." Kuka sosai kalamanta suka yi masa ƙasan zuciyarsa. Ya lumshe limsassun idanuwansa sannan ya buɗe su. Baya jin zai iya zuwa ya tunkari malam ya ce masa ya fasa aurenta. Ba zai iya wannan aikin ba. Amma kuma a yanzu bai san ta yadda zai lallaɓa ta ba ta daina wannan kukan da ke ci masa zuciya ba. Ya isa Iman. Ki daina kukan haka, ki je za mu yi magana. Wani abu ta haɗiye tana ɗan jin relief yana saukar mata. Sai ta tashi a hankali kamar yadda ya buƙace ta ta fice daga ɗakin. Yayin da shi kuma ya bi ta da kallo. Idonsa ya rintse gam tare da kama gashin kansa ya riƙe da ƙarfi. Wani raɗaɗi, ciwo da zafi yake ji tsakiyar ƙirjinsa. Bai taɓa yarda da cewa son maso wani azaba gare shi ba sai yanzu. Bai taɓa yarda da wannan maganar ba sai a yanzu. Ina ma zai iya, ina ma zai yiwu, da tabbas ya cire wannan Bassam ɗin daga zuciyar Iman ɗin ya dasa kansa. Cikin kwanakin gaba ɗaya gidan ya zama wani iri. Da Sadiku da Inna gaba ɗaya fushi suke da Iman ɗin. Yayin da Malam ke ta ƙoƙarin ganin abubuwa sun daidaita ta hanyar nusasshe da ita da kuma janta a jiki. Ta ɓangare ɗaya kuma ita gaba ɗaya ba ta wannan take ba. Tana ta ƙoƙarin komawa ne kamar da tsakaninta da Amin ɗin saboda ta samu ya yi mata abin da take so. Ya tausaya mata ya janye ya bar ta da Bassam. Tana da tabbacin furtawa janyewarsa ce kaɗai abin da zai samu dama da kuma lasisin kasancewa tare da Bassam a matsayin miji da mata. Ko da yaushe idan ta tada maganar yana cewa ta bari za su tattauna. Dawo da kusancinsu da take ta ƙoƙarin yi ya masa daɗi, saboda ya sanya a ransa ta wannan hanyar zai sanya kansa cikin zuciyarsa a sannu a sannu. Sannan idan tafiya ta fara nisa za ta haƙura, haka yake fata. Don haka ta ɓangare ɗaya ma tuni ya sake dawowa da aikinsa haiƙan na ɗinki. Duk da malam ya ce sadaki kawai yake buƙata. Amma ba zai ƙyale Iman ɗinsa babu sabbin sutura kamar kowace amarya ba. Uwa uba yana son ya samar musu gidan da za su zauna da kanshi ba wai malam ɗin ya ba su ko ya samar musu ba. Don haka ya fidda ajiyarsa da yake ta yi wadda yake saka ran amfani da ita idan ya samu gurbin karatun da yake ta fafutuka. Da ya duba kuwa kuɗaɗe ne masu yawa da za su ishe shi abubuwa masu yawa da su. Sam Iman bata gane wasa kawai yake mata da hankali ba. Sai da ya shigo da wasu atamfofi ya kira ta ya ce ta zaɓa guda biyar a ciki. Atamfofin ta kalla sannan ta sake duban sa gabanta yana faɗuwa. Na menene kuma har guda biyar? Murmushi ya saki yana duban ta. Ta ya za a yi ina tele guda na bar amaryata babu sabon kaya? Zumbur ta miƙe hawaye na cika idanuwanta, hankali take dubansa. Ashe dama yaudara ta kake yi? Ashe ba za ka iya yi min abin da nake so ba? Zai yi magana cikin ɗaga murya ta ce, kada ka sake ka ce min komai ka ji malam. Daga haka ta juya da gudu za ta fice. Suka ci karo da Sadiku. Sai ta gewaye shi ta fice ya ƙaraso ɗakin a fusace. Me yarinyar nan take gaya maka? Ganin a zabure Sadiƙun yake sannan ransa a ɓace yake zai iya yi mata komai sai ya ce, Ina ruwanka zancen miji da matarsa? Kai ya girgiza ba alamun wasa a fuskarsa. Tsawa fa na ji ta yi maka daga shigowata tun daga farkon soro. Ko ma meye babu naka a ciki. Amin ɗin na kaiwa nan Sadiku bai saurare shi ba ya cikin gidan. Amin ya miƙe ya bi bayansa. Saboda ya tabbatar yadda ran Abubakar ke a ɓace kwanakin akan Iman ɗin, dama kawai dama yake buƙatar samu a kanta. Lallai akwai abin da zai faru. Daidai sanda ya isa kuwa, tuni ta samu marin farko daga wajen Sadiku. Yana shirin ƙara mata na biyu Amin ɗin ya riƙe masa hannu. Yana zuwa ɗakin dama ya saka kanshi da sauri, abin da ya manta rabonsa da aikatawa, saboda sam babu wanda ke shiga ɗakinta sai Inna. Ƙarar da ta ƙwalla ita ta fito da Inna da ke uwar ɗakanta. Dafe da kuncinta Amin ya same ta hawaye wani na bin wani. Zai sake kai mata mari na biyu Amin ya riƙe hannunsa cikin ɓacin rai. Sadiq ɗin na ƙoƙarin ƙwacewa yana sababi. Tsayuwar Inna kaɗai a wajen ta fahimci abin da yake faruwa. Ka bar shi Aminu ya yi mata dukan tsiya sha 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 butulu. Ko da bai kai ga dukanta ba, ni gab nake da na saka ya dake ta dama ai. Duk irin takunki ina sane da shi, idanuwa na kawai na zuba miki. Inna ita ma ta ɗora da nata sababin. Da ƙyar ya fidda su daga ɗakin, kowa ya koma nashi ran shi a ɓace. Sannan ya tsaya ɓata baki. Amma ko kallonsa ba ta yi ba har ya gama ya fita. Yana fitan ta saka wa ƙofar ta sakata ta koma ta kwanta. Tana jin haushi da tsanar Amin na shigarta. Ko babu komai shi ne ya silar dukanta da Yaya Sadiku ya yi, sabida ta manta rabon da ya sanya hannu a jikinta ya dake ta. A ɗaki ya cimma Sadiku yana ta huci. Baka kyauta min ba sam Sadiq. Ni kai baka kyauta min ba. Dama irin abin da take maka kenan baka taɓa gaya min ba. Kai ya girgiza. Bata taɓa yi min ba, kuma ko ta taɓa ɗin ma meye naka a ciki? Ina ruwanka? Tun asali dama ba a shiga tsakaninmu, ai ka fi kowa sani. Kansa ya kaɗa. Wannan abun ba irin tarayyar ku ta baya ba ce Amin. Ka daina maida wannan abun ba komai ba. Wannan ai ba dabara kai ba. Duka babu abin da zai gyara sai dai ma ya lalata. Za ka sake dasa mata ƙin abun ne a zuciyarta maimakon ta sassauto. Ta yi ta ƙin mana. Ina ruwan wani? Aure ne dai sai an yi shi ko tana so ko ba ta so. Ko gawarta ce sai an kai. Subhanallah, Amin ya faɗa yana jin babu daɗi har cikin ransa. Kada ka sake faɗin haka. Ita za ta zauna zaman auren ba wani ba. Dole idan ta ci gaba da ƙi a haƙura a ƙyale ta. Ko cikin addini babu auren dole. I, amma akwai auren cancanta ko? Kai kana tunanin malam zai janye maganarsa ne? Daga gurinka take samun fuskar yin dukka waɗannan iskance-iskancen wallahi. Daga haka Sadiq ɗin ya miƙe abinsa ya tura toilet ɗinsu ya shige. Zazzafar iska ya fitar daga bakinsa. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Zuciyarsa babu daɗi. Komai ya ɗaure masa waje ɗaya. Iman ɗin ta yi sauyawar da ko a mafarki ya ga hakan zai ƙaryata. Wai dukka soyayyar waninsa ce da ta danna tasa a zuciyarta, ko kuwa akwai wani abu na daban da bai san da shi ba. Mataki na sauyawarta ta ɗauka. Option na ƙarshe da take ganin tana da shi. Tun daga lokacin ta soke gaisuwa tsakaninta da Amin. Ko magana ba ta bari ta haɗa su. Sai dai idan a gaban Malam Inna ko Sadiq ne. Bai taɓa gaya wa kowa ba. Sai ya matsiri fitar wuri wajen ɗinkinsa. Ya wuni har dare a can yana yi sannan ya dawo gidan. Hakan da yake yi ne ya karanta haɗuwarsu, ya kuma zame masa alkhairi. Saboda nan da nan ya yi ɗinkuna masu tarin yawan gaske, kuɗi kuma suka dinga shigo masa. Duk wata hidima da take masa a yanzu ta saɓula hannunta. Babu abin da yake haɗa ta da shi, hatta da abinci ta daina kai masa. Babu irin abin da Inna ba ta yi mata ba kan batun kai abinci, amma ta ƙeƙashe. Ita kanta Innar kallon Iman ɗin take kamar an canza mata ita. Sai dai bakinta bai fasa addu'a a kan Iman ɗin ba. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke yana ajiye kwalbar turaren da ya gama fesawa a jikinsa. Sai yanzu ya ji daɗin jikin nasa bayan ya yi wankan. Saboda gajiyar da ya haɗa wa kansa yau ɗin tana da yawa. Da baya ya koma yana shirin zama ya ga an ɗage labulen. Iman ce ɗauke da kwanukan abincinsa guda biyu. Ba zai iya tuna ranar yaushe ba ne rana ta ƙarshe da ta shigo ɗakin har ya ganta kamar haka. Amma ko a yanzu idan ka dubi fuskarta da kyau za ka san cewa tilas aka yi mata. Tana ajiye kwanukan ta juya abinta za ta fice.
Ba tare da ta ce masa kanzil ba. Kusan ya saba da wannan sabuwar ɗabi'ar tata. Gaba take da shi sosai, don ko kallon inda yake ba ta yi. To amma a yau ɗin yana son su yi magana ta ƙarshe kuma ta fahimta da shi. Don gaba ɗaya salon rayuwar da take so su shimfiɗa ba ta yi masa ba. Don haka cikin zafin nama irin ta zaratan maza ya wuf ya isa gabanta, ya kuma sanya ƙafarsa ya tura ƙofar ɗakin. Ta kuwa rufe ruf. Jamulak ya shige. Me ya haka? Ta faɗa cikin wata iriyar tsiwa tana duban sa kai tsaye. Ta yaya za ki tafi ki bar angonki bayan kwana da kwanaki bai samu kun keɓe ba? Kuma ko da kun haɗu a tsakar gida ba a kallonsa ko a gaishe shi. Wai gaisuwa ta dama kake zaman jira, ai ko wallahi za ka bushe baka same ta ba. Ka matsa min na wuce, waɗannan ba baƙin kalamai ba ne a wajensa, saboda tuni ya saba jin su. Amma a yanzu shi ba wannan ba ce a gabansa. Ni ban taɓa ganin inda ake soyayya dole ba, duk inda aka ce ba a son ka ya kamata ka yi aiki da hankalinka. Ka gusa daga wajen tun lokaci bai ƙure maka ba. Na ce babu abin da zai haifar maka, wanda bai son ka kawai bai son ka. Sai ka ƙara gaba ka lalubi wata aiko. Ka matsan na wuce, ina da abin yi. Sosai ya yi ƙoƙarin haɗiye maganganunta tare da danna duk wani reaction da za su ba da saman fuskarsa. Babu inda za ki, amaryata nake son gani da gaske. Wata irin harara ta watsa masa kamar idanuwanta za su faɗo. Wace amaryar taka? Sai ta zub da yawu gefe, Allah ya kiyaye ya tsare ni ni in aure ka. Na aure ka na ce na auri mai, wallahi da na aure ka gwara na mutu. Kai ko da an ɗaura an kai ni sai na taka mana wuƙa da ni da kai ɗin duk mun mutu. Dom kansa ya ji ya yi da kalamanta na ƙarshe. Ya lumshe idanuwansa ya furta. Ya salam. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sa'ala. A fili. Sai dai muryarsa a can ƙasa. Wai dama haka mata suke? Haka suke canza alƙibla lokaci guda? Iman ce fa wannan, Iman ɗin da ya gama sanin ƙuruciyarta. Ya koya mata ababe masu yawa cikin rayuwarta. Yau ita take iya tsayuwa a gabansa ta gaya masa waɗannan maganganun. Wani irin matsawa ya yi da baya cikin fushi da hanzari. Ya sanya hannunsa ya ɗauko kakkaifar wuƙar da ya sha lemon fata da ita tun da safe ya dawo gabanta ya lalubi hannunta ya sanya mata wuƙar a zafafe. Bismillah, ki fara aiwatarwa tun yanzu, ga wuƙar. Ki nuna wa duniya ke cikakkiyar mara hankali ce mara ƙwaƙwalwa ta gaske. Ya faɗa cikin wata irin tsawa da ta kaɗa hanjin cikin Iman. Ya ritsa ta da idanuwansa da suka sauya launi saboda ɓacin ran maganarta da yadda zuciyarsa ke tafasa. Jikinta ya ɗauki kyarma sai ya sanya hannu ya fisge wuƙar ya kuma yi jifa da ita. Taku uku ya ƙara zuwa gabanta, tazarar da ke tsakaninsu ta yi ƙaranci ƙwarai, har suna iya shaƙar numfashin juna. Ko a yau aka ɗaura mana aure da ke zan iya datse igiyar aurena duka ukun da ke kanki. Tunda har za ki iya ɗaukar rai, lalle ba shakka na tabbatar wancan mutumin ya cire dukkan imanin da ke zuciyarki, tausayi da kuma jin ƙai. Ba abun mamaki ba ne, tunda tuntuni ya cire miki ganin girman maganar iyaye. Tun farko ba ni da sha'awar auren macen da ba ta so na, ko da kowanne irin so nake mata. Rashin zarar da zan bijirewa maganar su malam saboda su ɗin iyayena ne ya sanya na haƙura da tsarina na ɗauki nasu. Ba dai saboda ina son ki ne ya sanya kike dukkan wasu abubuwan da kike ba. Ki buɗe kunnenki. Daga yau ni Muhammad Amin na rabu da ke har abada, idan kin so ki je ki auri Bill Gates. Daga haka ya kewaye ta cikin wani irin zafi da har ta ji wani irin huci sanda ya gifta ta. Cikin daren juyi ta dinga yi tana hango abin da ya faru tsakaninta da shi. Wani irin fushi da ɓacin rai da ta hanga daga gare shi. Washe gari da safe sai ga kiran malam, a lokacin ta samu bacci ya ɗan ɗauke ta. Bayan ta shaida wa Bassam duk abin da ya faru. Ya ba ta ƙwarin gwiwa tare da kwantar mata da hankali, lallai nasara tana zuwa. Tun kafin ta kai ga zama da dogon hijabin ta malam ɗin ya fara sauke mata ruwan bala'in faɗa. Faɗan da ya ruɗa su gaba ɗayansu ita da Amin da ke zaune a wajen. Idan ma ita ta tursasa ka ko ta saka ka ka zo ka faɗi cewa ka janye a bata wanda take so. To ina mai shaida maka daga kai har ita ba ku isa ba. Ba zan kuma fasa abin da na yi niyya ba, da kai da ita ɗin gaba ɗaya mu zuba ni da ku tun da haka kuka zaɓa. Ku tashi ku bani waje shashashun banza. Wannan ita ce magana ta ƙarshe da malam ɗin ya yi da su.
Sati guda a tsakani suka wayi gari da baƙuncin Ya Gana, yayar Malam kenan. Duka gidan babu wanda bai yi mamaki ba, banda Al'amin da ya san da zuwan nata. Hasali ma ya san maƙasudin zuwan nata tunda shi ne sila. Rabonta da garin Kano an jima, aƙalla ba a ƙarasa an kusa shekara 5 ko 6. Daga Inna har Iman da ta rame ta faɗa saboda damuwar da take ciki suka tashi haiƙan wajen tarbarta. Da abinci da sauran abubuwa. Hira sosai suka sha da Inna har ma da Iman ɗin mutuniyarta. Sai da la'asar bayan Iman ɗin ta zuba mata ruwa a buta ta zo ta sanar mata sai ta dube ta. Wai duk meye silar wannan ramar ta Hajar? Ta jefa wa Inna tambayar. Taɓa baki Innar ta ga ta nan ki tambaye ta. Mai da dubanta ta ga Iman sai ta sunkuyar da kai hawaye suka fara tsatsafo mata tana jin ranta yana suya. Ke na tambaya ai ba Hajar ba. Ɗan uwanta za a bata Aminu wanda suka taso gida ɗaya cikin mutunci da girmama juna wanda ya san darajarta ta yi tsallen albarka ta ɗauko wani bare. Wanda dukiyar da yake da ita ko ubanta bai da rabin rabin rabinta. Ta ce shi take so. Ban sani ba ko abin hannunsa ke ruɗarta. Inna na kaiwa nan Iman ɗin ta juya da hanzari ta fice a ɗakin, hawayen da take riƙewa suna sauko mata. Wato kallon da suke mata kenan, babu wanda ya kalli cewa soyayya ce sila a cikinsu. Bata san yadda suka ƙare da Inna ba, don bata fito daga ɗakin da ta kwanta ba. Sai da za ta ɗaura alwalar magariba, shi ma tana yi ta koma ɗakin, sai wajen ƙarfe 10 na dare har tana shirin kwanciya ta ji an yi nokin ƙofarta daga tsakar gida. Ki fito in ji malam ki same shi a rumfarsa. Muryar ya Sadiku ta ratsa kunnenta, take ciwon da kanta yake ya sake hauhawa. Haka ta miƙe a daddafe ta zura hijabinta ta fito zuwa rumfar malam ɗin. Gabanta na wani irin faɗuwa. Daga gefe guda ta rakuɓe jikin Yagana kamar wadda za ta shige cikinta. Dukkan al'ummar gidan ce cikin falon. Kallo ɗaya malam ɗin ya yi mata ya ɗauke kansa sannan ya fara magana. Allah ya sani na yi dukkan iya bakin ƙoƙarina don ganin na baki ingantacciyar rayuwa. Na kyautata gobenki amma ban samu haɗin kai ba kwata-kwata daga gare ki. Kin sanya kwalli kin murje idanuwanki kin kuma gaza gane ko fahimtar abin da mu muke hangar miki. Shi kenan zan miki yadda kike so ɗin saboda darajar Yagana da shi kansa Aminin da ya kai ƙarata wajenta. Ya kuma jajibo ta ta taso ta taho, zan baki yaron da kike so amma ba bisa zaɓi ko son raina ba. Zan ba shi aurenki amma bisa sharaɗai kamar haka. Sharaɗi na farko aurenki da shi babu yaji babu saki. Sharaɗi na biyu idan kika saka ƙafa kika bar gidan nan bana son ganin wulƙawarki a gidan nan bare na ga kina zirga-zirga da sunan ziyara. Mun yafe masa ke. Na uku babu ruwanmu da duk wata matsala da za ta taso miki ko ta tunkare ki. Idan ma hakan ya faru to ki nemi wani gidan amma dai ba nan ba. Amma Malam Amin ya yi ƙoƙarin datsar maganar malam ɗin, saboda jin girman sharaɗin da yake ta yanko wa Iman ɗin. Da sauri malam ya dakatar da shi. Idan ka ce wani abu sai ranka ya ɓaci, tunda kun gama naku kun tursasa ni sai ku bar ni ni ma na yi nawa. Maganar ta sanya Al'amin komawa ya yi laƙwas, saboda bai taɓa jin malam ɗin ya gaya masa hakan ba sai yau. Karo na farko kaf tsawon rayuwarsa tare Yagana bata ce komai ba. Duk da sharuɗɗan sun yi tsauri da yawa, tana fatan Iman ɗin ta ji girma da nauyin sharuɗɗan ta ce ta janye. Wannan dalili ya sa bata ce komai ɗin ba. Kin yarda kin amince? Malam ya tambaye ta da kakkausar murya. Dukka sai idanu ya koma kanta, kowa fatansa a wajen ta ce a'a. Kowa addu'ar da yake yi cikin zuciyarsa kenan. A hankali zuciyarta ke wasafa mata tare da tariyo mata kalaman Bassam. Irin soyayyar da zai nuna mata kulawa da kuma ƙauna tare da ɗaukaka darajarta a cikin mata. Eh, wani irin rintsa idanu Amin ya yi wanda ta saukar masa da ciwon kai lokaci guda. Saboda yadda jijiyoyin kansa suka harba sanda ya tsinkayi amsar da Iman ta bayar, yana iya jin wani zazzafan huci da Sadiku da ke kusa da shi ya fitar. Alamun zuciyarsa zafi kawai take yi. Kamar an yi ruwa an ɗauke haka wuta ta ɗauke wa kowa da ke ɗakin, kalaman malam suka sake ratsa shirin. Ki kira shi ki shaida masa cewa rana ita yau ya zo da sadaki a ɗaura muku aure, ya zo da shaidunsa biyu sun isa.
Daga nan ya ɗauke ki ku wuce, ba Iman ba hatta da Yagana sai da maganar malam ɗin ta girgiza shi. Wanne irin hukunci ne haka tsatsaura, bayan wanda ya furta kuma ɗazu?
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiyata, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49.